أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي إلى صراط مستقيم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na Hasken Musulunci, wato fili mai albarka. Wannan fili ne wanda kuke aiko da tambayoyinku, shehin malamin mu Sheikh Abdulwahab ibn Abdallah, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya da tsawon kwana, yake ansa tambayoyin da kuka aiko mana da su. Wannan kuma ita ce halkar mu ta 54. Lambobin da kuke aiko da tambayoyinku ta su sun hada da 07038189314 ko kuma 08161338535. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka makalla za a yi sallama da mutane.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka saba da al'adar wannan shiri, kafin mu je ga tambayoyin naku, malam yakan dan zo mana da wata 'yar tsaraba da za ta amfani masu kallo da saurare. Akramakallahu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane na gari, mutanen kirki, salihin mutane, mutum da Allah ya so shi, to ikan so ‘yan wansa yadda yake so masa kansa. Shi sa duk abin da zai aikata zai roki Allah abin da Allah ya bashi, Allah ya sa ‘yan wansa masa samu a rayuwa. Mutum kirki, mutum nagari, mutum na Allah, salihin mutane baya so shi kaɗai ya samu ni'ima ba tare da wani ba, ko na addini, ko na lafiya, ko na zuriya, ko na kuɗi. Shi na so kowa gurgudu Allah ya ma kowa yarwa. Sakon babban malamin ba ake kira Al'aun Ibn Aun yake cewa abu uku ina so ma kaina, ina so ma yan wana. Ce yadda nake son kaina in samu wannan abu uku, haka nake so yan wana, al'umma bayi Allah su ma samu wannan abu. Sau nasiya ce bai girma. Ya ce ina son wannan sunan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, ya kawo shi, ina son sa. Ni ma ina so al'umma na musulmi mu'minai su ringa sun wannan abin da nake so. Ya za ku so shi? An ya ta'allamuha wa yas'alu anha. Su nemo shi, su karanta shi, su fahimce shi, su so shi. Shine shiryansu.
Gaskiya ne.
Don rayuwar manzo Allah shine shirya.
Gaskiya ne.
Ya ce ni Allah ya gyara ni, ina son suna manzan Allah, ina neman fahimtar shi, ina kaunansa.
Sallallahu
Don aka nake so yan wa masu so shi, su kaunace shi, su nemo iliminsa, su fahimce shi. Don rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, kage duk bala'in da ake cikin rayuwar duniya da kauce hanya da bala'i da zubar da gini da fyaɗe da iskanci iri-iri da shirka da kin Allah ban kasa, rashin karanta rayuwar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Shi ke cewa ina so sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Kuma ina so yan wani so shi.
Alaihi wasallam.
Ya ce na biyu wal Qur'an, Qur'ani, ina son Qur'ani, kuma ina so yan wani so Qur'ani. Kuma son Qur'ani bayan an yi tilawansa, an ya tafahamu, su fahimci abin da yake ciki, wa yas'al anhu, kuma su fahimci hukumce hukumcen da yake ciki. Zaman lafiya rayuwa shi na fahimci Qur'ani, don shi ne shirya, shi ne annabawa suka zo da shi, shi ne rayuwa. Ba yadda za a yi rayu babu Qur'ani, ba yadda za a rayu a zaman lafiya ba Qur'ani. Ya ce ni kaɗai yi ba zai yi ba, in fahimci shi yi aiki da shi, to yan wani wasu fahimci su aiki da shi, shi aka kawo zaman lafiya.
Ya ce waya da nasa ila min khair. Kuma abu na uku, ina son ringa kira mutane zuwa alheri. Ina son yan wani masu ringa kira mutane zuwa alheri. Ni kada ba zan iya ba. Yanda kake so, yanda yake so ya kira mutane zuwa alheri, ina so yan wani masu yi haka.
Wato a taru gaba ɗaya.
Iya, tare gaba. Kaga yanzu wannan karatu saɓani wasu ɗaliban ilimi. Wani talibin ilimi na nan baya so ya samu kishi, ina da wani idawa, ina so kowa ya zama kamar bawa. Inda yana karatun na to shine la sharika lahu. Wani na karatun ma ana cin dunduniyarsa kenan. Ya zauna ya da wannan karatun wani mulki ne. To wannan iskanci ne. Inda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana na da rai, shi ya musulunta da sahabai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kawai ana fatawa, kawai mutane kawai sun yi fatawa mace mutum ya yi zina da mace, fatawa kai da ya zo bai ce mi kwai fatawan ba.
Ya salam.
Fatawan da ya daidai shi da ya yi fatawan daidai da abin da wasu suka faɗa na daidai. Allah ya ce fata kula masa ta.
Gaskiya.
Wace talibin ilimi ne ke jin haushi yan wansa, baya so yan wansa su ce suna da ilimin ko suna karatu abin da yake yi, shi kaɗai ne a ji shi. To kaga ba karatu Allah ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Iskanci ne, ba jini ba ne. Domin manzo Allah ce balliguna ani wala aya. In kana da almajiri maka tura su je kawai su yi da'awa mana.
Gaskiya ne.
Shi da kowa da kuma abin da ya sani, kowa ya saya wajen da ya sani. Inda abin da ba sani ba ne, to akwai masa abin da suka sani, akwai abin da kuma kowa da hawa hawansa. Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ringa kokoi da shugabannin su, shina Baka da Umar. Akwai wanda kowa ya san wani ya fi wani. Amma a ce ba yanda za a yi rayuwanka, in kai malami ne kar ka samu malami a ƙarƙashin ko kana wazi kar wani yi, ko Allah ya baka fasaha ko kar wani san, to wannan sunansa hasada. Ba Allah kake nufi ba, addini kake yi ba, kare kake yi, son zuciya ne, ba addini ne a gaban ka ba.
To baya son kishi ake.
Eh, a karatun kuma da'awa ne. Shi yasa Ibnu Auna yake cewa yanda nake son kira mutane zuwa alheri, nake so yan wani ma su kira mutane zuwa alheri. Sharri kar ka yi garaje abin da baka sani ba ka yi barna. Kar abin da baka yi ba ce ka iya. Amma kar ka zama malami kuma ka ce ba yanda za a yi kana gari kar wani magana shi kai. Kai ne malamin.
Ya salam.
In kana gan wani ma yana magana kaman hasada yake ma, don me kai kana nan wani na nan? Don ya kamata su su mutu kai ka rayu, kai ne babba.
Subhanallah.
Duk wannan hauka ne, ba ilimi ba ne, ba jini ba ne, ba abin da yake da alaka da jini na nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A jini nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce balligu ne walau aya. Isa da sako. Ka samu al'umma duka yana kira, suna kira zuwa alheri. Ka kira al'umma suna son alheri. Ka kira al'umma suna karatun Qur'ani. Ka kira al'umma suna fahimci Qur'ani. Ka kira al'umma su fahimci sunnan manzo Allah. Ka kira al'umma su fahimci sunna, ai aiki da shi.
Gaskiya.
Amma kowa ya san matsayinsa, ya girmama yadda yake gaba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa da an tafi a hanya an bata, ya ce da an biya Baka da Umar da an samu shirya.
Allahu.
Ko yana da wanda ya fi shi. Wannan shi ne.
Gaskiya.
Garaje da yi abin da ba dace ba da rashin san mutunci juna, wannan bai halatta ba. Amma kar malami mai da kansa wai shi shi kenan la sharika la. Wani haushi me yake ji ya samu yan wasa suna da'awa.
Ya salam.
Tun da shi kaɗai ya kamata masa kabbara yana karatu, shine malamin, sauran kuma karaji su.
Subhanallah.
Wannan hauka ne, ba jinan Allah kake yi ba. Gara ka je ka kafa buga ganga da ball, ka samu irin ka can kuna tanafusi. Amma jinan Allah tanafusi shine yayi tanafusi waje alheri. Yanda kake so ka yi ka sa wani mai yi, yanda kake so ka yi alheri ka sa wani mai yi. Wannan shine jina na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi na kira yan wa cutan zuciya na hasada. Ba ka so wani ikira zuwa alheri, ba ka so wani fahimta shi kai kadai, ka nuna kai kadai ne kaza. Wannan ba jinin mu ba ne, ba jini ba ne. Wani kamfani ka mai da karatun naka, ba Allah na a gaban ka ba. A yi tsoron Allah kuma a roki Allah yanda Ibnu Auna ya faɗa, yanda nake son sunna Allah ya sa al'umma manzala su sunna haka, yanda nake so ma fahimci sunna haka al'umma manzala su. To shi ma soki ma rayuwa ya kuma ya zama maka rayuwa mai albarka.
Ƙwarai da gaske. Aikin ma sai ya zama sai ya zama da sauƙi.
Eh, shi ya zama sauƙi. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Masu kallon mu, ko da ji ko da duba dai, mun san wannan bulaliya ce malam yayi mana, musamman yan uwa ɗalibai.
Waɗanda za ka ga mutum kamar yadda malam ya faɗa har baya son a ji muryar da ba tasa ba. Allah ya sauwaƙe. Mun dai ji irin bayanin da malam ya yi. Allah ya datar da mu. Akramakallah, za mu je ga tambaya ta farko. Mai tambayar take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, akramakallah, ina yi maka fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Take cewa akramakallahu, mun samu saɓani da mijina, mun kasa fahimtar juna. Ya zage ni, ya zagi iyayena, har ma duka na yake yi. Iyayena sun shiga cikin maganar, sun yi sun yi, idan ba zai iya ba ya sake ni, amma ya ƙi. Don Allah malam a bani shawara, ina mafita?
Wannan babban magana ne, ba za a iya fatawa kansa ba saboda ya zama kamar shari'a ce, shi an ji janibin.
Gaskiya ne.
In gina shawara amana ne.
Na'am.
Ban ji nasa ba. Tun da take cewa an yi an yi, kagan akwai janibinta, akwai janibinsa kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ko yana da abun cewa.
Ƙwarai kuwa.
To in dai ban ji ba, wace irin shawara zan bayar in cuce ta?
Gaskiya ne.
Iyaye sun shiga ciki, abun ya gagara. Kagan akwai abin da take so shine zaman lafiya a gunsa.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma akwai abin da yake so shine zaman lafiya a gunsu.
Ƙwarai.
Kagan suna buƙata balance, a zauna a ji kowa da nasa.
Kowane ɓangare ba.
Eh.
Gaskiya ne.
Amma abin da ta faɗan dai haka ne, zagi iyaye da duka, wannan ne bai kamata ba.
Ya salam.
Wannan bai kamata ba. Iyaye ko dai ba su baka mace ba, bai kamata ka zagi iyayen wani ba.
Ya salam.
Barantana mutum ɗauki yarinya ya aura ma, ka zo ka zama abokin gabansa kana zaginsa.
Ya salam. Gashi ta ce tun ba ta iya ramawa har ta fara tana ramawa.
To wannan ba daidai ba ne.
Ya salam.
Wannan mutane, wannan shine kufur bi ni'ima.
Ya salam.
Mutum ya ɗauki yarinya ya baka ka aura, ko shi i kare maka mutuncinka, i kare maka zuriya, kuma ya zama shine karan baran da zaka ringa zaginsa, wannan ai kure ne.
Ya salam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tsine wanda ya zagi iyayensa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka ce ya za a tsine mutum zai zagi iyayensa? Ka zagi uban wani, shi mai zagi uban naka.
Ya salam.
Wannan ya shiga ciki. Don mai ka ta zagin babanta? Kuma zance cewa an nema rabu yaki, a'a, akwai kotu mana. Da kuna ga abun yaki zai kawo bala'in da babu rahama, babu zamantakewa na kirki, a je kotu musulunci a yi hul'i.
Gaskiya ne.
Ya raba auren.
Gaskiya ne.
Shine daidai.
Masha Allah.
Eh, ni tun da ba zan iya ba da shawara din ban ji tarfi nasu guda biyu ba.
Gaskiya ne.
Amma tun da kina ganin Allah da ba zuciyan, ba zancen ƙauna, ba zancen zaman lafiya, to a je kotu musulunci sha raba auren. Sai fi maku alheri. Na'am.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, ya halatta mace ta auri miji mazinaci kuma yana da wata matar amma ya ƙi daina zina, to ita ma ya halatta wai ta aure shi kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Zina dai babban laifi ne. Ana so mutum ya tuba.
Na'am.
Amma mu ce a ringa raba aure da masu yin laifi, ba za a samu mala'ika ban kasa ba.
Gaskiya.
Shi zina mutum ya taba yi sau ɗaya yana dama. A ba za a ce shi ke na raba shi da mutane ba. Don Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Duk cikan mu duk kurakurai muke yi.
Na'am.
Ki ce ke mutum shine mai tuba. Dai mutum ne ya taba yi ne ya yi tuba yana dama, ya ba laifi.
Na'am.
Amma mutum da yake dawama kan laifi ne, to sha duba irin halin da ake ciki na kwashe-kwashe cutuka zamani da bala'i na zamani, sha zauna da shi.
Eh. Na'am.
Mai bari wannan abu ko a ɗauki matakin shari'a kansa.
Gaskiya ne.
Saboda cutan zina yanzu ba na sabon Allah kawai ba ne. Ana kwaso laifuka ya cutuka da zai halaka da bani Adam da ita da 'ya'yanta baki ɗaya.
Ya salam. Subhanallah.
Saboda haka wannan ne ya zama ne za a zama a nemo waliyansa da waliyanta a zauna tattauna wannan magana.
Ya salam.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, ni dai budurwa ce gashi ban yi aure ba, kuma duk lokacin da wani saurayi ya fito yana son aure na, to sai in yi istihara dan irin dai yanda shari'a ta tsara. To amma ba da dadewa ba in na yi wannan istihara sai kuma mu rabu da shi. Abin har ya kai ga mahaifina ya takura min, yana ganin kamar laifina ne. Ni ma kuma ina son auren nan, don Allah malam a bani shawara.
Shawara shine ta taya addu'a lokacin da bai kai ba.
To.
Kuma in ta haɗa Allah da wani ba ta rayu ba mai kyau.
Mm. To.
Kagan tana so ta gan cewa kamar an gama istiharan shi a kori mijin.
Mm.
Nan gaba kuma shi kawayen su ce akwai jinnu. Nan gaba kuma a ce ta je wajen malaman bokaye.
Haka ne.
Wannan shine cutarwa. Lokaci ne bai yi ba. Ba nan kawai ba ne, ƙasashen duniya yanzu mace za ta kai shekara 30, 40 babu aure. Zamani ne.
Na'am.
Lokaci ne bai yi ba.
Allah sarki.
Ki kama kanki, ki ringa roko Allah.
Na'am.
Ki ringa roko Allah kuma ki canja halaye mara kyau. Kin san halayen da in kina shi mutum ba zai kusa, kwaɗayin tsiya da kuma kazanta da son abun duniya da rashin hankuri da yawo.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai aure ki akan waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
To amma iyayenki kuma su ji tsoron Allah, su daina takura maki.
Allah sarki.
Wannan ba daidai ba ne. Auren ba a nunki ke ba.
Gaskiya ne.
Amma su zungure ki, su wahar da ke, wannan shi ki sa yara su fita su dinga fasikanci. Auren ba a nunki ke ba.
Allah sarki.
Muna ga iyayenki su ji tsoron Allah. Ke kuma ki kama kanki, ki ta roƙo Allah. Allah zai kawo maki mafita.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum. Akramakallahu, yanda ake tara mu mu mata ana yi mana faɗakarwa da nasiha. Don Allah malam a dinka tara maza su ma ana yi musu don su amfana da irin wannan alherin mana.
Duk karatun da ake a masallatai da tafsiri ba maza ke yi ba. Duk bularen da ake ba mazan ba ne.
Maza ne kam.
E kusan muku ake yi ma. Yanzu karatu duk da ake a duniya na masallatan juma'a da hutubobin juma'a ai maza ke yi.
Maza ne ƙwarai kuwa.
Su ake gayawa kullum. Mata na ake samu maku wani lokaci ake gaya maku abin da ba samu, amma hutuban juma'a da littattafai da ake sa masallata ake maza ake yi.
Gaskiya ne.
Suna ake gaya masu kullum. Wanda Allah zai shirye shi shirye shi. Amma ko ai samu maku ake yi makarantar islamiyya dan kaɗan a samu maku. Amma duk shirya annu Allah ke yanzu dai ga karatuka ko ta ina wanda zai shirya ya doki hanyar shirya.
Gaskiya ne.
Eh, amma yanzu dai sako yana isowa. Yanzu kuma na ake samun mata wanda suka kangar ma addinin Allah, suka doki hanyar fujur da wasa da wasan koko da kin Allah da manzansa da fasikanci a bayane.
Alhamdulillah. Subhanallah. Ya salam.
Eh, waɗannan Allah kuma yana jiran su.
Wato a lokacin da saƙon ya zama da sauƙi,
Eh, lokacin kuma na aka biyo hanya daban ake kangaro ma sako.
lokacin kuma suke ƙara kangarewa su ma. Subhanallah. Allah ya sauƙaƙe. Mai tambaya ta gaba take cewa akramakallahu ina yi maka fatan alkhairi. Don Allah malam, wai idan saki ya afku tsakanin ma'aurata, wane ne yake da haƙƙin ya riƙe 'ya'yan da suka haifa?
Inda yara ba su yi girma ba, uwa ne ita ce wanda za ta kula da 'ya'yan har yara su yi girma.
Na'am.
Kuma ciyarwa zai kasance ƙarƙashin miji ne da tufatarwa da kuma lafiyansu da makarantansu ko da suna wajen uwa.
Eh. To. Eh. Na'am.
Saboda ita take sharata ba ta haƙƙi reno.
Na'am. Masha.
Har ta kusa ta aure.
Eh.
In ta aure ma sha duba cikin dangi wanda suke da kanwansa ko kuwa uwansa ta kula da su har yara su yi girma, sannan a je kotu a ba mazajen ko a ba uba 'ya'yansa.
Na'am. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, ni shawara nake nema. Aure ne ya kawo ni garin nan, bani da kowa a garin nan. Amma rayuwar da nake yi a ɗakin mahaifiyar mijina nake rayuwa. Amma a wannan halin duk da haƙurin da nake yi, idan saɓani ya faru tsakanina da mijina, to sai ya juya mun baya, ya dinga yi min abubuwan da ba su dace ba, kuma ita mahaifiyar tasa sai ta goyi bayansa. Ta ce to wannan abu yana min zafi, yana min rashin daɗi. Don Allah malam a bani shawara.
Shawara shine a samu abokanansa ko kuwa tun da baki san kowa ba, a samu kawayen maman nasa a gaya masa abubuwan da ke faruwa. Lalla ya taba fahimce ki ba ne.
Allah sarki.
Don kar ki shiru abu ya zai dame ki. Kai ma kuma ki ga abubuwan da ke kawo saɓani a daina a yi a nisance shi.
Na'am.
In ba haka ba wannan zai cuce ki. Gaba da baya kina ta fama da fitina ba zai yi ba. Amma kuma ki duba me ya ake yi su dumi ba sa so.
Gaskiya ne.
Kuma ki samu kawayen maman mijinki a ringa gaya masu don su fahimta da ita halin da ke ciki ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Allah ya ƙara maka lafiya. Muna jin daɗin irin waɗannan fatawoyi da ake yi mana. Allah kuma ya sa ya zama sakamakon ku aljanna.
Amin da ku baki ɗaya.
Ta ce don Allah malam a yi wa mahaifina nasiha saboda ƙannena mata duk sun yi aure, ni kuma Allah bai yanke mun wannan zaman da nake yi ba, har yanzu ban sami wanda zan aura ba. To amma gashi wai har gori yake yi mun, ya dinka cewa wai na yi kwantai, na yi kwantai, na rasa mijin aure. Don Allah malam a yi masa nasiha.
Bai san Allah ba ne.
Kwante dan adam bayan kwante lokaci na ajali ne bai zo ba.
Subhanallah.
Wannan ina ganin me laifinta? Ba shi haife ta ba. Ya kwante shine kwante kafin a haife ta.
Subhanallah.
Ma'ana yana zagi kansa kenan. Shi ita ta zo ne haka duniya ne.
Ya salam.
Ai shi ya haife ta. In dai laifi ne a gare ta daga kansa ya fara. A ji tsoron Allah mana, to sai ma waɗannan yaran mata. A to saya masu yaran nan. Halin da ake cikin duniya na to sai ma matan nan. Yarinya ta gama karatu ba ta samu cigaba ko ta samu cigaba, babu aiki babu yi. Ba iyayen za su kwanta masa hankali ba. Ya za ta yi da kanta ne?
Ya salam.
Ba kuka haife ta ba?
Ta ce su ne fa.
To ba za a kwanta mata hankali ba. Ka sababa ka kawo ta a duniya, karatu ta yi ko ta yi karatu ta gama ba ta san miji ba. Akwai wanda lallashi fiye da iyaye. A tar mata hankali ta je na.
Subhanallah.
Ta shiga duniya ta karuwanci.
Subhanallah.
Ta shiga wajen malaman, shiga irin bokaye.
Bokaye da sauransu.
Ta cuce kanta. Ya za ta yi da kanta? Wannan ai ba daidai ba ne. Wannan ba daidai, hatta uba ike ma ya ce ta yi kwante. Ka cuce kanka.
Subhanallah.
Ka cuce zuriyanka. Kuma baka gode ma Allah ba da ƴaƴan da Allah ya ba. Lokaci da bai yi ba.
Ya salam.
Ya za ka yanke wahar da ƴaƴanki? Ƴaƴan naka cewa sun yi kwante. In dai bata da kyau ne ko bata da asali ne, ai gunka aka hace shi.
Shine asalin nata kuma.
Kai na asalin.
Ƙwarai kuwa.
Kai ne kwantin kafin ita.
Subhanallah.
A to saya ma yaran mana.
Allah sarki.
Su suke sa yara su fita su bi yan iska. Yanzu ka mata hakan tana da zuciya ta samu yan fim na ba shi ta bi su ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko ta shiga sabon gari tana iskancinta. Wa ya gyawo? A kwanta masa hankali.
Gashi yanzu.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya bashi ƴaƴan mata ya kula da su, ya tarbiyanta da su, ya ciyar da su, ya aure da su, ina da sadaka, ina da lada mai timbin yawa.
Ya salam.
So fakirai ne ya mace abun tosai ne. Ta tashi mace ne, ya zata da kanta? Ka sa ta makaranta gama. Ita ba ta fita cewa ga a za a aure ni ba. Shi ta samu sa'a. Miskina ita ma tana nan, ka ce ta ka ringa takura mata, maimako ka tosaya mata, maimako ka jawo ta a jika, koya mata Allah, koya mata Qur'ani, koya mata ibada, a kwanta mata hankali lokacin zaka cewa don ta zama kwantai. Wala ka cuce kanka kuma ba daidai ba ne wannan.
In ma laifinta ne sai a bata shawarwari kuma, amma sai a dinka yi mata haka.
Haba.
Gashi yanzu aka ramaka lawa wata guguwa yanzu da take ɗiban 'yan mata ta masu wasannin fina-finan nan.
Allah da ba da.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akramakallahu, ni ina roƙon a taya ni da addu'a ne Allah ya azurta ni da haihuwa.
Ya ba da zuriya masu albarka.
Amin, amin.
Haihuwan muna son sa, amma ya zama na haihuwa mai albarka.
Gaskiya ne.
Kan ya turo maka 'ya'yan kuma mafi yawa yara suna na ba amfanin su ba yawa.
Assalamu.
Shaye-shaye da kisan kai.
Subhanallah.
Kai kana ganin jiya a nan kukan an kama matasan, kana ganin masu bindiga da masu sayar da mutane da barayi, duba zai matasa ne.
Subhanallah.
Matasa ne. Ga su kayan kirki ma ba saka kayan kirki, ka gan su kazanta, amma bindiga na hannunsa su kashe mutane, su kwashe kayan mutane.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu addini, babu tsafta, babu sani ya kamata, babu ilimi. Su da dabbobi a jeji daidai suke, bakake gas nan kaya maɗoyi ke yi, su ne suke kashe al'umma manzana.
Sallallahu alaihi Subhanallah.
Su doki dukiya, su fasikanci, su yi fujur. Me wannan yara? Na san Allah ya ba mu zuriya masu albarka.
Amin.
Na'am.
Amin.
Na'am.
Amin, amin. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Don Allah malam, mijina ne ya kasance baya neman matarsa sai idan ita ce ta neme shi. To shin malam, idan ita ma ta ƙi neman sa ɗin, ta yi laifi a shari'a?
Wannan mafi yawa kasa Hausa kama akwai hasada na sha'anin matan nan.
Na'am.
Ita mace gwal ce, ado ne. Ita take gyan mijinta.
Haka ne.
Ai mace ta isa shi ta ɗauki hankali mijinta. Amma ma yanzu su ta gan cewa ita ta zauna kamar dodo, miji ne zai to izo yana neman ta lokacin da ta cika. Ta baki cika mace ba.
Subhanallah.
Inda har miji bai gan jiki na rawa ba, baki iya jawo hankalinsa ba. Ai, abinci ba kan shi abinci ke gyawo mutane su ci ba.
Ƙwarai kuwa.
Ai ka ga abinci ba abinci ce ka zo ka ci shi ba. Daga jin kanshinsa da tsarinsa ai shi ka rikice.
Sai sha'awa ta kama
Ita mace ta isa halinta ta sa miji rasa zama. Amma kina ce kina zaune, lalla ka zama ce ke. Kin isa kai ma babba ce. Shi miji yana ta neman ka lokacin da kin isa. Wannan shirme ne.
Shirme ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mace mafi yarin hal mace shine miji ya ganta faranta masa, ya ɗauki masa kewa, igen ina burmushi.
Allah sarki.
Wannan shine rayuwa. Saboda haka ba tunani ba ne a ce ita ma tana da kujera, lalle tana zaune shi miji zai neme ta. An kin san me ke miji zai zo ya neme ki. Namiji ai mace take ji hankalinsa.
Gaskiya ne.
Amma ke kaza ma ce baki da kirki, baki da komai, yaushe za neme ki? Kuma kin nemi mijinki, kin isa ne, kin cika ne, kin cika ne, ki nuna cewa kin isa, mace ce ke. Duk wannan iblis ne da kawayensu.
Ya salam.
Ya yi miji mama neman sa baya yi. Shi ku zaman ku yi mai ma'ana kun isa ne.
Subhanallah. Na'am.
Ita miji ya isa, kai kuma kin isa. Ba daidai ba ne. Kaddar halinsa kenan, to ke abin kirki mana. Barantana ita mace dole ne ta man inda kina da kina tsafta, kina da masai.
Haka.
Allah ya samu dace. Na'am.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba akaramakallahu take cewa malam yake cewa namiji ne yake cewa akaramakallahu matata tana kyautata min daidai gwargwado duk yanda ya kamata kuma tana yin iya ƙoƙarinta. To amma fa duk lokacin da ta ga na yi hulɗa da wata abokiyar zamanta, to a wannan lokacin kuma fa rigima ta shiga tsakaninmu kenan, mun dinga faɗa da ita kenan. Don Allah malam a bani shawara.
Ba shawara, asada ce.
To.
Asada na gare ta. Kyautan da take ma na Taraba ke da wancan ne, ba Allah ba na gaba.
Na'am.
Da tana son ka, ta so abin da kake so mana.
Gaskiya ne.
In tana son ka da gaske, ta so abin da kake so mana. Amma hasada ce ba soyayya ba, tana so ta yi ma abu ne ta kyautata don a kori yar wata. Ita ta ƙwace ka, ita kadai ne, yar wata kuma ta zo ta fada rijiya ko ta fada teku ta lalace, ba shi na gabanta ba.
Ta zama ita kaɗai kenan. Ya salam, ya salam. Subhanallah.
Me laifi? Me laifi? In ka kyauta ma abin yar wata musulma, ita ma mace ce kamanta, miskina kamanta, duk mace ba kowa ce, shi ta bar gidan iyayenta ta je gidan wani, sannan ita ma za ta kafa gidanta.
Gaskiya.
Yar uwarki ba ta tausaya mata. Yar uwanta mace irin ta miskina, baiwa Allah ba ta tausaya ma yar uwarta. Shi tana so a wulaƙanta ta zuba da ita. Wannan shine hasada. Wannan ba kishi ba ne, wannan shine hauka. Wannan shine kin Allah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Wannan hadisi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imani da daga cikin ba zai cika ba shi ka so ma dan wanka yadda kake so ma kanka.
Na'am.
Don ki damuwa ba ki sa kyauta ma yar waki. Inda kina da ya ce ta ce ta aure, kina gan kishiyanta kuma ta san ta, zaki zama lafiya.
Ba za ta so ba kam lallai.
Zaki so haka?
Na'am.
Wannan hasada ce, ba aure suke yi ba. Kyauta wanda yake ma ba dan Allah ba ne. Saboda ka ta yi tuba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akramakallahu ina maka fatan alkhairi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa.
Amin.
Ta ce don Allah malam a bani shawara, mahaifiyata ta tsangwame ni, ta tsane ni, ba ta ƙaunata, ‘ya'yana ma da na haifa ba ta son su. Ta ce babban dalili shine sun samu saɓani da mahaifina. Ta yi masa laifi, ta faɗa masa maganganun da sai da ta sa ya zubar da hawaye a gabanmu. Ta ce to amma ni wannan abun sai ya sa ba na goyon bayan ita mahaifiyar tawa. Ta ce wannan shine kawai dalilin da ya sa ni kuma ta tsane ni, ta tsani ‘ya'yana. Shine take neman shawara a karam kallahu.
To ta lallashe ta.
Allah sarki.
Ta lallashe ta, fahimce shi, ta fahimce ta, kar ta yi ligima da ita.
Mm. To.
Amma kuma ta nuna mata abin da take ba daidai ba, kar ta bari wannan abu.
To.
Amma ta hanyar da za ta fahimta.
To.
Eh, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ka gan mata masu hankali.
Ya salam.
Da wayansu ne shi su tara gindin uwan a ke uban.
Allah sarki. Eh. Subhanallah.
Wasu yara mahaukaci ne. Tunda uwansu take ba su abinci a ɗaki, sha haɗa kai a ke uban.
Eh. Ya salam.
Sha bar uba kumfo. Mafi yawa yara za a gansu mahaukata suna cikin facin uwan.
Ya salam.
A haɗa kai a cuce uban.
Subhanallah.
Shi ya aure uwansu, shi ya ba da sadaki, shi ya ce da su, shi ya haife su, shi ya sa su makaranta. Har yanzu a gidansu suke. Shi ya haɗa kai a yake shi. Ita fi na. Ita fi na shi.
Gaskiya fa.
Wannan hauka ne.
Ɗawainiyarsu da ta uwar duka shi yake ɗauka, amma kuma sai a zo ana Allah ya sauwaƙe.
Allah dai Allah kiyaye. Amin, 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 amin.
To masu kallon mu za mu ɗan je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Akramakallah, barka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai tambaya ta gaba, akramakallahu, take cewa wai shin don Allah akramakallahu menene, namiji ne ashe, wai shi mai kuɗi tela daga Argungu. Yake cewa don Allah akramakallahu, menene girman laifin matar da take fita ba tare da izinin mijinta ba?
Laifi ne da amma girman laifi shan je wurin Allah ne girman laifi. Girman laifi shine ta yi ba daidai ba, ta jefa kanta a cikin shubha wanda shara bai yarda ba. Ta yi tuba da ya fi mata. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma mai tambayar yake cewa assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi.
Amin.
Take cewa akramakallahu, yau shekara ta 9 kenan da musulunta, amma har yanzu ban samu mijin aure ba. Don Allah malam a taya ni da addu'a.
Kai bata faɗa ko ina take ba. Bayan tana sayin da za a haɗa su da mutanen kirki.
Allah sarki.
Sun da ita ma ta zama musulma, tana da haƙƙi akan yan wantaka musulunci da komai, amma ba san ko ina take ba. Dole tana buƙatar tallafa mata da shawarwari da a haɗa su da mutanen kirki ko?
Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya bata miji na gari.
Amin, amin. To yanzu mai wannan tambaya dai idan Allah ya sa kin ji sai ki yi ƙoƙari ki
mana bayani
inda kike, saboda kin ji dai bayanin da malam yayi. Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta gaba akramakallahu take cewa don Allah malam akwai wata shawara da za a ba mu ne? Mijina baya gamsar da ni kwata-kwata.
Na tashi hankali ne.
Na'am.
Farko dai a duba lafiyansa.
Na'am.
Inda lafiya na bashi da shi shi kara samun magani.
To.
Wannan shine manyan malamai suka yi hukunci a kai.
Na'am.
Wani bashi lafiya ba zai iya biya buƙatar iyalinsa ba, sha nemi magani. In kuma bai samu ba shi ta gani za ta iya zama da shi ta karasa da azumi.
Na'am. A yanayin da yake Na'am.
yayin da yake nan a yankura. Kuma ba zai yi ba to shi a rabu. Saboda za ta cutu ne.
Allah sarki.
Inda ba za a iya gamsa da ita ba nan gaba shi ta nemi cika wannan gamsarwan a waje.
Na'am.
Wanda za ta cutu. Wanda kuma ta kai ta yi zina wanda shara bai yarda ba.
Ya salam.
Saboda auren gamsarwa ne da juna da kuma bin Allah.
Na'am. Gaskiya.
Saboda abu ne yake da girma a bincika tabbatar da wannan abun.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba ita kuma take cewa akramakallahu menene matsayin mutumin da ya nemi aure? Ya nemi aure ba laifi aka yi masa ba, ba komai ba, kuma an yarda da shi. Amma kawai sai ya janye ba tare da wani dalili ba, aka daina ganin sa.
Ta yawan nan kuma ya za mu sani? Ku da kanku da aka je ba ku sani ba, ya mu za mu sani? Allah ya shirye shi dai, tunda ya alkawar ba san bai fada ba, me za a ce da shi?
Wannan mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ta ce don Allah malam a bani shawara menene mafita tsakanina da mijina, yana bani dukkan haƙoƙina gwargwadon iko. To amma fa yau rabu da saduwa ta haɗa mu da shi kimanin wata 6 kenan. Na yi dukkan 'yan dabaru irin namu na mata, amma dai abin ya gagara. Ta ce don Allah malam a bani shawara.
Akwai wani abu na bincika.
Na'am.
In ma ya gaji da ke, ya gaji da ke, kin fita ransa. Ko na abu ne aka bakanta masa irin mugun mutane ba zai iya fito ya gaya maka wanda kuma ba daidai ba ne.
Allah sarki.
Amma ya kokara bincika wannan abu ba daidai ba ne. Da har ina kyauta maki to a bincika a gan menene ne. In ma kun gaji da juna to wannan shi lokaci a bashi dama ya kara aure.
Ya salam.
In ba ka wannan zama ba zai kawo muku alheri ba. Mafi yawa mata ba sani ba ne.
Ya salam.
In kun zauna irin zaman ta zo ya gaji da juna ba shi da shawa tare da kai ma. Amma da ku biyu na shiga ganin abun ya gyawo masa hankalinsa kuma sake koma kanki.
Ya salam.
Anda a bincika gane ko me sababi, don ba san shi ba ba za a iya fimci me ya gaba ba.
Gaskiya ne.
Tun da kin yarda yana kyauta maki ina komai, amma kuma baya kusa da ke, akwai sababi.
Ya salam. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi kuma akramakallah yake cewa malam ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Ya ce malam ni dai na kasance direba ne, to wai idan ina halin tafiya duk sallah cikawa zan dinka yi ko kowace sallah ƙasar zan dinka yi tunda ni direba ne?
Kasar zaka yi ma dama kana cikin tafiya.
Na'am.
Amma ba kowane sallah ba ne, magrib isha, magrib da isha da lasar da azhar shi ake magrib ba kasarunsa.
Na'am.
Asuba ba kasarunsa. Sallar isha da sallar azhar da sallar la'asar su ake ƙasar raka biyu.
Na'am. Na'am. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum akramakallahu, ina fatan alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Yake cewa don Allah malam a bani A min ƙarin bayani, wai idan mace tana da saurayinta sai kuma ya kasance shi saurayin nan ba shi da wata kyakkyawar sana'a ta kirki wadda zai iya riƙe ta. To wai akan haka idan ta rabu da shi ta yi laifi ko kuwa bata kyauta ba idan ta rabu da shi?
Ita aure an ce a ce da ita. Inda ta gan tana da halin za ta ce da kanta.
Na'am.
Za ta gamsu su zauna haka tana buƙatar miji, ba haram ba ne, hakkinta ne. Amma kuma tana ganci ba ta da abun yi, mijin zai ciyar da ita kuma ba shi da shi. A yi auren a yi mai. Za a aure ne don daga baya kuma ba za a daidai ba.
Gaskiya ne.
Tun da ciyarwa Allah ya zora masa shi zai ciyar. Tufatarwa shi ne. Ta yanzu ga ba shi da abun yi. Yanzu dai sha'awa ne yake riƙe su. In sun sadu sun biya bukatun juna, kasa za su ci ne.
Eh.
Katu yana kwance.
Ya salam.
Ba shi da abun yi, bai nemo ba. Ya za a zaman lafiya? An haihu za a ci za a sha. Akwai rashin lafiya, akwai ilimi. Dole ne a duba wannan al'amari.
Gaskiya.
Eh, na'am.
Allah ya sauka. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma take cewa assalamu alaikum akramakallahu, ina yi maka fatan alheri. Ta ce sunana Maryam daga Maiduguri. Don Allah malam ina neman a taya ni da addu'a Allah ya zaɓa min miji na gari. Kuma ina fata Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin Maryam, Allah ya zaba maki da sauran 'ya'yan matanmu da kanninmu. Malam Muhammad kana ji abin da ake ciki kenan na sha'anin auren.
Na'am. Allah sarki.
Al'umma shan tashi a sai. Ba nan kasan ba ne musulmi ko ina muke yanzu.
Subhanallah.
Turawa suna so su lalace tarbiyyar mu, yara ba sa son aure yanzu.
Ya salam.
Kuma al'umma abin da za su ci ya zama tashi hankali.
Ya salam.
Yara sun gama makarantu babu abun yi. Kuma zinace-zinace yawa. Matan kirki kuma da suka kama kansu na buƙata aure abu ya gagara. Wannan annoba ce. Shan tashi shugabannin sarakuna, malamai, masu kuɗi da ciyawa na gari an zauna a tattauna da 'yan siyasa a nemo zaren abun bakin zaren. Amma wannan rayuwa ba rayuwa ba ne.
Ya salam.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum akramakallahu, wai idan mutum ya ce da matarsa ke sakarya ce ko kuma ke banza ce, wai shin wannan saki ne ko koya matsayinsa a cikin aure?
Ya zagi daban saki daban ko hauka ke yi ne ko wani magana zama saki.
To. Haifa.
Wannan ya zagi ne. Me alakarsa da saki?
Allah ya sauka. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum, don Allah malam a ja hankalin irin matan nan masu shigar banza.
Ita ai suna jin daɗin sa ne ma. Ba yanzu fyaɗe ma ke musu ba. Ko ka san waje ne ma wanda suke cewa sun ci gaban nan.
Subhanallah. Mm.
Masu saka wannan kayan fyaɗe ake masu. Mace mai mutuncin ta sa kaya mai mutunci wa zai kula da ita har ya yi mata fyaɗe? Wannan wasan Iblis na Allah kiyaye.
Amin, amin. Allah ya sauka.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa malam ina yi muku fatan alkhairi. Wai shin don Allah malam a shari'ar musulunci ya halatta mace ta zama alƙaliya ta dinka alƙalanci akan abin da ya shafi su zallan mata ko har ma da na maza gaba ɗaya?
In an samu an naɗa alkalin sha zo mu yi bayana kai.
To, Allah ya sauka.
Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum akramakallah, wai menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa ba tare da takarda ba? Kawai dai ya ce ya sake ta da baki. Wai ya hukuncin saki?
Dama saki a baki ne.
Eh.
Shi yayin da za ta aure la'alla za a nemo dalili ne, amma saki a baki ake yi. A kafa shaidu a kai.
Yes. Na'am.
Shaida shine wanda Kur'ani ya sa. In za a sake ta, an sake ta a kafa shaida. Kuma a dawo da ta a kafa shaida. Wannan shine shari'ar da.
Na'am.
Malamai sun sananta kan ba da takarda ne yayin da mace ta je aure kar ta zo ta yi karya cewa an sake ta ba sake ta ba. Amma takarda ba shine abin ji ba.
Allah ya sauka. Allah ya sauƙaƙe.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya ta gaba ita kuma mace ce take cewa akramakallahu don Allah a kawo mana gudunmawa. Ni mijinta ne ya sake ta take cewa saki uku. To amma sai mahaifiyarsa ta dawo ta warware sakin. Ta dawo da ita kuma ta zaunar da ita sannan ta tilasta shi wai su ci gaba da zama akan haka. Babu yanda ta iya shi ne take.
Ban gane ba, ban gane ba.
Mijinta ya sake ta saki uku. Sai mahaifiyar mijin ta zo ta dawo da ita ta warware sakin ta ce sakin bai yiwu ba. Kuma ta sa shi tunda ita ce uwa ta sa shi mijin ya dawo ya ci gaba da zama da ita dole.
Ita ba ita ce shari'ar Allah tana hannunsa ba.
Na'am.
A nemo malamai a zauna da su a bincika wannan sakin yaya saki yake.
Na'am.
A yi hukunci akan wannan saki ba. Uwa ba ta da dama ta yi wannan hukunci, wannan ya fi ƙarfinta.
Eh. Ya salam.
Ta dai so a koma auren amma wannan shari'ar ba hannunta yake ba.
Na'am.
A samu malaman garin su a zauna da mijin da ita a duba wani irin saki aka yi.
Mm.
Yaya aka yi saki ne har uwan ta dawo da shi? Wannan ba daidai ba ne.
Ya salam.
In saki so ɗaya ɗaya ne so uku, ba dama su kara aure.
Allah sarki.
In saki lokaci ɗaya ne, sa a ji fatawa da malamai za su masu.
Na'am.
Wannan shine daidai.
Maimakon a ci gaba da zama a haka Ya salam, subhanallah.
Zama ai wannan zina suke. Shi an zauna an tattauna.
To, Allah ya sauƙaƙa.
Amin.
Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi kuma yake cewa akramakallahu, ina yi muku fatan alkhairi shi ma. Ya ce akramakallahu, ni dai ina zaune da matata saboda Allah ne kawai, don ina ganin darajar iyayenta, amma fa tsakani da Allah bana santa. Don Allah malam a bani shawara.
Wannan kuskure ne.
Ya salam.
Bayan aure don iyaye.
To.
Ana aure ne don sunna ne, ibada ce da kaunan juna.
Na'am.
Ba aure don kiyaya. Ba wanda ya cika aure don iyaye.
Ya salam.
Wannan ba dalili a kai. Ba takarubu, ba kusanci da iyaye don aure. Son iyaye daban, aurenka kuma ana yi ne da raya sunna don ka kare mutuncin shawanka, don ka yi abubuwa ka haifi yaran da manzala zai alfahari da su ran tashin kiyama, kuma don ka kare mutuncinka da fada akan zina.
Na'am.
Ibada ce.
Ya salam.
Saboda kan baka santa, kar ka cuce ta, kar ka shiga hakkinta, kar ka mai da ta boyewa a gidanka.
Gaskiya ne. Ya salam.
Ku rabu ka ƙyale ta. In ba haka Allah zai tambayanka tashin kiyama.
Gaskiya.
Na'am.
Wato ba gwaninta yayi ba ma da har yake ganin yana riƙe ta ne saboda Allah ko menene.
Ba wani gwaninta nan wurin. Saboda Allah. Allah ne ya cika riƙe ta da ka zalunce ta.
Ya salam.
Ya baka san abu kuma zaka so shi?
Subhanallah.
Tana da hakkin da ba za ka iya masa ba tunda baka san ta.
Ya salam.
Tana da hakki a kanka wanda ba za ka iya ba tunda baka san ta. Wace hakkin da za ka iya biya?
Gashi ya faɗa da bakinsa baya son ta.
Eh, ba goni to. To.
Ya salam.
Allah da kiyaye. Ka gan jahilci ko?
Wallahi. Da bakinsa ya faɗa gashi baya son ta. Amma kuma haka dai, to Allah ya sauke.
Allah ya sauke. Na'am.
Mai tambaya ta gaba akramakallahu take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Take cewa malam, mun samu saɓani da mijina, gashi abun yayi tsawo, sai ya daina zuwa gidana kwata-kwata, sai dai gidan kishiyata yake zuwa. To wannan abun yayi tsawon da har na yi jini uku, sannan kuma wai sai ya dawo wajena. To wai ya matsayin auren mu?
Ko gini dubu aka yi, ba sakin ki aka yi.
Na'am.
An ce mace ta ringa ƙirga gini ne ta an cika uku shi an saku kenan.
Assalam.
Wannan wani hauka ne wannan. Sabani ne wannan.
Na'am.
In kin gini uku kuma sha ce a rabu da ku tunda kun gini uku sakin ki yayi ne. Yayi ne ba daidai ba, a zauna tattauna, amma ko gini dubu aka yi, ai ba sakin ki aka yi. Ana ƙirga gini yayin da aka sake ki. Ba ana zauna gida ake ƙirga gini ba. Ka ji wani hauka kuma.
Wallahi. Allah ya sauke.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Wannan tambayar kamar ta irin ta gabata, take tana tambaya wai menene matsayin wanda ya saki matarsa saki uku amma kuma suna nan tare sun ci gaba da zama kawai.
Rashin sanin Allah ne.
Allah ya sauke.
Shi sa cikin salat talaka Allah ya ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Cikin surat talaka Allah ke kawo wannan tahdidin.
Ya salam.
Wa tilka hududullah, hukumce hukumce auren fa dokokin Allah ne. Wa man yata'adda hududallah, wanda ya shishige wuce gona da iri, ya ƙetare doka Allah, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa.
Na'am. Ya salam. Ya salam.
Saboda haka zancen a ringa tambaya na jin hukumce hukumcen Allah, ba dalilin za a yi wannan abu a zaman lafiya rayuwa.
Ya salam. Subhanallah.
Na'am.
Allah ya sauke.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Wai don Allah malam, menene matsayin auren da aka yi alhalin matar da aka aura tana da ciki, kuma su da ƴan uwanta duk suna sane, shi wanda za a ɗaurawa auren da shi, shi mijin kenan, shi sai aka ɓoye masa bai sani ba, kawai aka ɗaura auren kuma tana da ciki, kuma suka ci gaba da zama a haka. Wai ya matsayin wannan auren?
Wannan ya kuskure ne.
Na'am.
An zalunce shi. Kuma ba daidai ba ne.
Subhanallah. Ya salam.
Wannan cuta ne. Abin da Imam Shafi shi ya yarda yi, mutum ne ya kuskure ma mace ciki a fasikanci ko dai ba sani ba.
Na'am.
To shi an daura aure ɗansa ne a wajen Imam Shafi don suturce shi ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma doko cikin wani ba nasa ba, bai sani ba zuwa shuka shi, wannan haram ne.
Eh. Subhanallah.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ko an samu mata kuyangu a cikin fagen yaki, an zo an raba ma mutane, an ce kara kusa da cikin da ba naka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
To amma Imam Shafi, babban almajiri Imam Malik, ya ce mutum ne kuskure ya zina da mace, to shaka akwai ciki, alama ciki, shaka daura auren domin kare mutunci.
Eh. Na'am.
Saboda dan jinjina masa yake tun da mace ne wanda ba mata aure ba ne, cikin nasa ne, shine rajin kauri.
Na'am, na'am.
Ya ce wannan suturcewa ne.
Na'am.
Amma mutum mace ta yi zina waje, a za a ɗauko ta cikin ba nasa ba, na daura wani miji kuma ya sadu da ita da wani ciki, wannan ba daidai ba ne.
Ya salam. Ya salam.
A raba wannan auren.
Ya salam. Allah ya sauƙa.
A mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomarku akan wannan gagarumin aiki da kuke yi.
Amin, amin.
Ta ce akramakallahu, don Allah a jakunan irin mazajen nan da idan suka yi amarya sai su dinga wulaƙanta uwar gida ita kuma.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Bai kamata mutum ya zama irin wannan.
Eh.
Uwar gida ai shi ma ita ma ta taba zama amarya.
Allah sarki.
Wannan bai kamata ba. Allah dai kiyaye. A yi adalci shine daidai. A yi adalci.
Na'am.
A yi adalci a tsakaninsu.
Allah ya sauke. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma take cewa assalamu alaikum, don Allah malam ina so a yi wa mijina nasiha.
To.
Domin duk lokacin da zai neme ni, duk lokacin da zai neme ni, in ji ta fa take cewa wai sai ya dinka neman ta ta baya.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Subhanallah. Shine take cewa don Allah malam a yi masa nasiha.
Katta masa biyayya.
To.
Katta yadda.
Ya salam.
Da kan wani araba auren katta yadda. Kagan jarabawa kuma.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kagan jarabawa.
Wai.
Katta yadda. Farko dai ba shine manufa auren ba.
Na'am.
Na biyu kuma ana cutanta ne. Kuma da me za a haihu?
Ya salam.
Kaga son zuciyarsa ne kawai, ba Allah na gabansa ba. Katta goyi baya kan wannan. Katta goyi baya kan wannan.
Ya salam, ya salam. Allah ya sauke.
Allah shirye shi. Dai na ji mu Allah shirye shi.
Amin, amin. Ya salam, amin.
Allah ya kare mu da wannan cutan zamanin.
Wannan take cewa assalamu alaikum akramakallahu, a taimake ni da addu'a. Na kasance idan ina yawan yin istihara, idan ina istihara haka ta al'ada kamar jini take nufi. Ta ce idan tana yi sai ta dinka jin jikinta ba daɗi. A lokacin duk da ya ɗauke kuma tana zaune lafiya, to ta ce sai ta dinka jin jikinta ya dawo lafiya lau, ba ta da wata matsala. Shine take neman wai malam ya mata addu'a Allah ya ba ta lafiya.
Ta je asibiti.
To.
Ba zance addu'a ba ko na ake addu'a ba ko mashi da sababi. Ta je a duba lafiyanta yayin da take gangini shine kama ba ko wani abu kina zaune ki mai da wannan abun kuma ya zama wani abu tashi hankali.
Ya salam.
Ki zo ki shiga bokaye, ki je asibiti a duba lala gini yake sauka ko dan su nuna ma abin da za ki samu ci yayin da ke cikin wannan halin shine daidai.
Subhanallah.
Na'am.
Wannan kuma take cewa assalamu alaikum akramakallahu, don Allah a faɗa min yadda mace za ta yi idan ta ji ba ta son mijin da take zaune da shi.
Ba ta san mijin.
Eh, tana zaune da shi amma ba ta son sa, to ya za ta yi?
A rabuwa za su yi.
Subhanallah.
Eh, rabuwa za su yi, ba wai zama za a ci gaba da haka ba ne. Eh, inda har ba ta tabbatar ba ta son sa ba tare da wani abin nan mata a rabu da su shine daidai.
Eh. Ya salam. Allah ya sauka. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Akwai laifi wanda la'alla miji ya ma za ku dan legima kwana biyu kwana uku a dawo, akwai dai tosai da rahama na zama soya bai kare ba.
Na'am.
Amma yadda suka ce ba ta son sa. E to ai maganan kuma zama ya lalace.
Subhanallah. Ba maganar wani laifi yayi mata ba ma.
Ba wani laifi aka yi ba.
Eh.
Kagin ba daidai ba ne.
Subhanallah. To Allah ya sauka. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai yaya ramukon azumi zai kasance ga matar da ta sha azumi a sanadiyar ciki ko goyo?
Raman za ta yi.
To.
Shine rajin kawai, shine fatawa Sayyidina Ali, shine fatawa manyan sahabai.
To. Na'am.
Ba fatawa Mal Albani ba da kuma da wasu matasa yanzu da suna gan cewa Ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar ƙarshen rayuwarsu kusa ijma ne, mata masu ciki ko masu shayarwa kar su rama.
Na'am.
E kafin su akwai manyan sahabai da sun fi su ilimi.
Ya salam.
Zaid bin Sabit da Sayyidina Ali ya sun yi fatawa cewa waɗannan suna cikin mara lafiya, mai shayarwa da mai ciki.
Na'am. Allah sarki. Da mai na'am.
Kuma Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayyam ukhra.
Na'am.
Saboda dawa cewa ijma sahabbai ne lokacin rayuwar sahabbai fahimta nasa ne Mal Albani da sauransu.
Na'am.
Amma Imam na Maliku dan Madina wanda tabi'i ne, shi mena fatawan abin da su Sayyidina Ali suka faɗa cewa mace mai ciki da mai shayarwa ramuwa za ta yi.
Na'am.
Wannan shine rajin kauli.
Na'am. Ba magana ciyarwa ba.
Ba mun ciyarwa ba ne.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ina yi muku fatan alkhairi. Take cewa don Allah malam, ni ce idan na haihu, duk lokacin da na haihu idan na gama jini ya ɗauke, ta ce to duk lokacin da na yi tsarki na zo idan ina sallah sai in dinga jin wata iska tana fita daga gabana. Sai take cewa don Allah malam, to ya matsayin sallar tata?
Eh, sai an tabbatar aje wannan iskan nan, ai iska ba wannan iska ba bayan ya fita ba na gabansa kuma wannan baya kira alwala.
To.
Amma ta je a duba lafiyanta.
Wannan iska baya karya alwala inda ba wani abu aka fito da shi na maji ko mani ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka malam da alkhairi. Wai don Allah malam, yaya zan yi? Mijina baya bari na in fita in je ko ina, ko da kuma zumunci zan je. To wai shin ya halatta in masa ƙarya akan zan je wani guri, ko in yi masa maganar neman magani zan wani guri dan in je in yi zumunci?
Ba haka ake ba. Zaman gaskiya za ku yi, a fahimta da shi.
To. Na'am.
Shi wannan mummunan kishin ba zai kai shi a gaci ba. Kuma bai kamata ya yi wannan ba. Jahilci ne, ba kulle ba ne.
Na'am.
Kullen mahaukata ne.
Ya salam.
Ba daidai ba ne, ba haka aka yi ba. Matan sahabai da matan manzala suna fita da bukatu, suna zuwa walima ma, ya suna zuwa biki ma, suna ɗauka amarya su kai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci ya suna na Aisha sun ɗauko amare Madina da abubuwan da suke yi.
Na'am.
Sun an fi shi kishi. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iyalansa suna fita, ana zuwa zumunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ba aure ba kulle ba, kulle ba ne, hauka ne, ba daidai ba ne.
Na'am.
A fahimta da shi irin waɗannan jahilan.
Allah ya saka. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu tattara ina mu saboda hali irin na lokaci. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, lokaci mai biye ma wannan sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya a halka ta gaba insha Allahu ta'ala. A madadin shehin malaminmu, ko da yake lambobin da kuke aiko mana da tambayoyin da su dai sun haɗa da 07038189314 ko kuma 08161338535. A madadin shehin malaminmu Sheikh Abdulwahab Ibn Abdallah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya ƙara lafiya da tsawon kwana.